Inda na fara kashe kuɗina wanda na samu a graphic design. Ranar nan ne kafin lokacin sallah mun je wani shago. Kwata-kwata ni na ɗauka ai tunda duk da haka abbanmu ne zai biya mu. Shine na je na ta zaɓo abubuwa.
Kai ta zaɓo kaya.
Na ta zaɓo kaya.
To.
Da na ta zaɓo kayan nan, sai na je na kai wa abbanmu. Ya ce mun to tunda na fara samun kuɗi a cikin wannan graphic design ɗin, to ni zan biya wa kaina. Siya Dama na taho da ATM card ɗina.
To dama ka taho da ATM card ɗinka.
Ni ina yawan ƙoƙarin yin abubuwa, ina yin design abubuwa wanda zan ga tallata
Don ka samu kuɗin shiga.
Don samu kuɗi a ciki. Sannan kuma in posting a social media. Ina farko ina zuwa in gidajen TV da rediyo suna yin
Su suke gayyata ka ko biya kake yi?
Su suke gayyata ta.
Kamar wa'anne kenan?
Kamar irin su Africa TV, sai kuma Arewa 24, sai kuma Tambarin Hausa.
To wannan ganin naka da ake a gidajen wannan TV, sai mutane su san cewa ka iya wannan abubuwan wanda da ba da haka ba, ba lallai ne mutane sani ba. To kuma akan samu inda in sun gani su kira ka su ce gashi za ka yi musu aiki. To Malam Abdullahi, za mu so musamman iyayen yara za su zo su ji duk wannan sana'o'in da kake na fasahar zamani, graphic design, hawa kan AI da blogging da web design da kake da YouTube channel ma da ka buɗe, ba sa hana ka yin sauran karatuttuka na makarantar boko da kake da islamiyya?
Eh, duk ba sa hana ni wannan karatun makarantar boko da islamiyya, saboda duk da su ma ai sauran yara suna akwai lokacin da suke zama su suna game, suna kallo wasu yaran. To shi wannan lokacin shi nake amfani da shi in yi abubuwa.
Wato lokacin da yara suke ta wasannin game da kallon TV, wasu abubuwan ma shirye-shiryen da ba amfana su za su yi ba. Da kuma a lokacin kake wannan sana'o'in?
Eh, a lokacin nake wannan sana'o'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda shiri ne da Engausa Global Tech Hub ta ƙirƙiro shi domin tattaunawa da maza da mata, yara da manya da masu buƙata ta musamman da duk nau'i na mutane da suke shigowa su koyi wannan sana'o'i da a cikin harshen uwa kuma su tsaya da ƙafarsu su ma su ɗauki wasu aiki. A wannan karan za ku ji yadda muka tattauna da Abdullahi Mustapha, wanda yaro ne da bai wuce shekara 12 ba, amma tun yana shekara 6 ya fara zuwa cikin azuzuwan Engausa, yana halarta, yana koyon sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani, wanda kuma daga shi ne ma asalin yadda aka ƙirƙiro ajin Engausa Catch Them Young. A Engausa aka gano cewa lallai da ba yara a cikin harkar koyarwa ko kuma shigo da yara a koyar da su. Daga shigo da shi ne Engausa ta gano cewa ya kamata a riƙa sako yara mutsi-mutsi 'yan shekara 6 zuwa sama, su ma suna da gudunmawar da za su bayar a cikin al'umma wajen koyon sana'o'in dogaro da kai da kuma aiwatar ma da sana'o'in, musamman abubuwan da suka shafi kimiyya da fasahar zamani a cikin abin da muke cewa STEAM education, science, technology, engineering and mathematics. Za mu ji sauran dai bayanan daga wajen Malam Abdullahi. Abdullahi, sai ka yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdullahi Mustapha. Ni shekara ta 12, kuma yanzu haka ina yin assistant tutor a Engausa Global Tech Hub na ajin graphic design da ajin CAD Jami'a.
To kafin ka je ga nan, Malam Abdullahi, za ka iya ba mu tarihin ta yaya ka fara koyon fasahar zamani ɗin nan?
Da farko
Kuma a shekara nawa da ta wuce, kana shekara nawa?
Tun a lokacin 2019.
Na'am. Shekara nawa da ta wuce kenan? Shekara 6?
Shekara 6 da suka wuce.
Kana shekara nawa kai kuma kenan?
Ina shekara 6.
To, masha Allah. To.
Mahaifina yana barin laptop ɗin shi a gida. Ni kuma in ya tafi sai in je ina buɗe ta, sai in ta gwaje-gwaje haka.
Har na fara buɗe cikin paint ina zane-zane. Da mahaifina ya ga wannan abun, sai ya ce to bari ya ci gaba da barinta. Bayan ya ga ina ta fara zana, ƙoƙarin zana logos haka na Engausa, shine ya ce to in ringa tafiya da shi wannan ɗin shi cibiyar Engausa Global Tech Hub. Da na je can shine na fara koyan, lokacin ajin building installation ake yi, inda ake
Lokacin kamar da me da me ake koyarwa a Engausa kenan? Kuma a lokacin ajin akwai yara ko kai kaɗai ne yaro?
A lokacin ajin yawanci dai manya ne gaskiya, saboda wasu yaran ba sa zuwa sosai saboda manya ne.
Kai ne dai yaro na farko da aka fara gwada sa shi a cikin ajin koyar da koyon sana'o'in zamani. Me ka fi koya a wannan lokacin? Kuma ka koya sosai kamar yadda manyan suke koya ko wani abu makamancin haka?
Eh, farko da na shiga azuzuwan na building installation, na ga manya da yawa. Da na shiga ajin farko na gani kaɗai ne yaro a ajin. Har na fara jin tsoro a jikina, na ce anya kuwa zan iya wannan abu? To shine da na ga malamin ya fara koyarwa, tunda ba a theory ake koyarwa ba, yace in ka je wani wajen.
Me aka fara koya muku kenan?
An fara koya mana CCTV camera.
Okay. Wanne malamin ne kuma zaka iya tuna wanne malamin ne lokacin?
Eh, Malam Haris Ahmad Rufai ne.
To, Khalifa ne kenan.
Ya fara koya mana CCTV camera, sai aka zo wajen crimping.
Crimping.
Da aka zo wajen crimping, shine aka a cikin crimping
Wato yadda ake mammakala cable ɗin a jikin plug ɗin kenan. RJ45 ne ko kuma BNC?
Eh, RJ45.
Okay.
To da aka koya mana crimping da aka nuna mana yacce za mu yi a gaban 'yan aji, kowa ya gani yacce ake yi. To shine na ga an yi projecting wani kowace waya da kalarta da kuma yacce ake jera su. To shi da na ga wannan abun har na fara jin tsoro a raina, na ce wannan anya ko ajin da ya dace in shiga ne? To shine na ga da na tsaya na gane su, kowa ya yi, na gani ma yacce kowa ya yi. To shine ni ma
A lokacin ka koyi crimping ɗin da hannu kana yi yayu ai testing kuma yana aiki.
Eh, a
Masha Allah.
So yacce dama ana testing, kowa in yi ana testing.
To ya za ka kwatanta da ganewarka a lokacin kana shekara 6 da ta manyan ɗalibai, tunda a ci har da wanda suka zo daga jami'a ma, amma kai kuma ga kaɗan shekara 6 kacal? Ta yaya za ka kwatanta ganewarka da tasu a wannan lokacin da ma iya ma aikin a aikace? An ma samu inda ka fi su ganewa?
Eh, an samu inda na fi su ganewa.
To ta yaya ka gano har ka fi wasu ganewa ma ko iya wannan aikin na CCTV a lokacin?
Saboda wasu da suka gwada nasu ba su sa wasu wayoyin a inda waƴansu suke ba.
Ka taimaka wa wasu ma kenan wajen. To muna jin ka.
Da na fara yin crimping ɗin, bayan na gama sai wasu ma suka zo za su yi. To shine wani bayan dama an ɗauke wannan formular ta sa wayoyin nan. To shine wani ya ce
Wato da an bari a gaban allo, amma yanzu an goge.
Eh, an goge.
Kowa yayi da kanshi.
Kowa ya da kanshi.
To.
To shine wanda ya je aka yi testing aka ga bai ba. To shine ya ce don Allah wa zai taimaka mai yayi wannan ɗin. To shine da na je na nuna mai yayi, shine ya sake yi ya komai da komai, sannan kuma ya Ina wannan shekara 6.
Kana wannan shekara 6n? Masha Allah. To kuma bayan building installation skills na kakkafa na'urorin solar da satellite da CCTV da sauransu, to sai me kuma ka koya a wannan lokacin banda crimping na CCTV da sauransu?
Sai kuma na koyi computer networking. Sai kuma access control. Sai kuma solar da electric fencing.
To ya aka yi kuma ka faɗo aka ji ka yanzu ka fi ƙwarewa a ɓangaren zane-zane na graphic design?
To bayan na gama wannan azuzuwan building installation ɗin nan, shine na sai aka ɗauke ni aiki a Engausa a matsayin mai share-share da goge-goge. Bayan na ina shara ina goge-goge duk weekend
To amma baka zuwa makaranta ne ka zo aka ɗauke ka aiki, ko me ya faru?
Ina zuwa makaranta, amma Akwai wanda za su zo share-share da goge-goge, amma iya weekdays kaɗai.
Weekdays.
Ni kuma sai in zo Weekend tunda ba Eh.
Sai kai weekend. Ranakun ƙarshen sati kenan? Asabar da Lahadi.
Eh, sanda ba makaranta.
To, muna jin ka.
Sai in zo in yi goge-goge. In na yi goge-goge, sai a biya ni duk ƙarshen sati. Sai bayan nan sai aka ƙara faɗaɗa Engausa. Aka ƙara buɗe wani branch a Technology Incubation Center. To shine mahaifina ya ga ya kamata su ma yara su ƙara sa kansu a cikin harkar fasaha da kimiyya haka. Da kuma tunda yara ma wasu sun fi manya ganewa. To shine sai aka buɗe wani aji mai suna Engausa
To, ina ganin kamar ai daga kanka ne ma aka gano cewa ashe wannan sana'o'in na fasahar zamani yara za su iya koya, za su iya ganewa sama da manya ma. Sai aka zo aka buɗe ajin Engausa Academy.
To, da aka buɗe ajin Engausa Academy, a cikin ajin lokacin akwai wannan graphic design, video editing, coding da kuma creativity and innovation. To shine da na ga graphic design ɗin shi na fi so in koya, shine na fi mai da hankali a ciki. Duk da dai sauran ma su ma na koye su sosai.
Kamar su me ka koya banda graphic design ɗin?
Video editing da kuma coding.
Okay. So shi a coding ka taɓa yin wani abu kafin mu zo kan graphic design wanda ka maƙalewa? To kamar ɓangaren sana'a ko kuma in ce ƙwarewa ta coding da ka koya, kamar me ka taɓa ƙirƙirowa da shi wanda al'umma za su iya amfana ko ya burge inda kake yi wa aiki Engausa ɗin?
Eh, a coding ɗin na taɓa building wani application.
Application ɗin menene?
Mai suna Seven Utility Calculator.
Safe?
Seven.
Okay, Seven Utility Calculator.
Eh, a cikin calculator ɗin nan akwai calculator.
Android app ne kenan?
Eh, Android app ne a Play Store.
Okay, a Play Store.
Sanda da yana aiki.
Eh, me sunan shi?
Seven Utility Calculator.
Okay, da me da me yake yi?
A cikin app ɗin nan calculator kala bakwai ne a ciki. Akwai calculator normal haka, akwai kuma mai auna faɗi irin waje haka, in ana so a gina waje haka, sai a auna square ɗin shi da Area.
Zai auna area kenan?
Sai kuma akwai calculator da za ta auna BMI, body mass Ta ga in kai overweight ne ko underweight Ko obese.
Body mass index. ko obese. Daga cewa in kana da ƙiba ko kuma ƙiban ma ta yi yawa ko wani abu makamancin haka wanda likitoci suke amfani da wannan bayanan.
Eh. Eh.
To sai me kuma take calculator?
Akwai kuma app mai auna profit da loss.
To wato riba da faɗuwa kenan na kasuwanci. To akwai wani abu da ka taɓa yi kuma na web design ko wani abu makamancin haka da ya shafi programming?
Eh, riba. Eh, na taɓa haɗa website.
Shi kuma ya sunan website ɗin?
goodworkglobaltech.mystrikingly.com.
To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci inda za mu dawo mu ji yadda kuma Malam Abdullahi bayan koyon wa'ancan sana'o'i na dogaro da kai, mu ji kuma ta yaya ya faɗo ɓangaren graphic design wanda ake zane-zane, har ma ya maƙale a nan yake ta ƙara ƙwarewa, yake ta ƙara gogewa a wannan ɓangaren.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke tattaunawa a wannan karan da Abdullahi Mustapha, wanda yaro ne mai ƙwazo kuma wanda ya zaburar da yara da yawa, wanda zan iya cewa daga shi ne ma aka gano cewa a Ingausa bai kamata a ce iyaka manya ake koyarwa fasahohin zamani su tsaya su dogara da kansu ba. An ka gano cewa yara ma za su iya koyon waɗannan sana'o'in su tsaya da ƙafarsu, har aka ƙirƙiro ajin Ingausa Catch Them Young, wanda an yaye ɗaruruwan yara yanzu, wanda da yawansu suna amfana da wannan fasaha da suka koya ko kuma sana'o'in dogaro da kai, wasu ma a ciki sun fara sana'a. To Malam Abdullahi, za mu gangara wajen maganar shi graphic design. Ta yaya har aka fahimci basirarka a graphic design take, kuma kai tsaya Ka mai da hankali akai har ya zama maka sana'a?
Bayan na koyi graphic design a ajin Ingausa Academy, sai na gwada yi, to bari in gwada abin da aka mana a aji in gani, shine na yi na kamfani na.
Eh, me sunan kamfanin naka?
Good Work Stack.
Good Work Stack.
Eh.
Okay.
To da na gwada yin logon, sai na nuna wa mahaifina da kuma sauran 'yan gidanmu, suka ga a yayi kyau. Na koyi Na koyi yadda ake logo.
yadda ake logo. Tambari kenan na kamfani.
Eh, tambari na kamfani. To daga baya to shine aka fara haɗa ni da client, customers wanda zan musu aikin graphic design da kuma flyers. Farko na fara yin flyer Ingausa Academy.
Wacce ake tallar Ingausa Academy ita.
Wacce ake tallar Ingausa Academy da ita bayan na gama ajin Ingausa Academy.
To an biya ka ko dai sadaka kai wa Ingausa?
A biya na aka yi.
To, masha Allah.
Bayan nan sai kuma ta kamfanin na yi kuma logon Ingausa Foundation. Kuma na yi logon Ingausa Podcast. Sai kuma na yi logon Kuma duk wa'annan ana biya na.
Kuma duk wa'annan ana biyan ka in kai? Bayan wancan kuɗin goge-goge da shara da kake na Ingausa, kuma a biya ka wannan. To masha Allah.
Sai kuma na yi logon Abrupt Tech. Na yi logon Digitalent.
To har yanzu a Ingausa da kake aiki, zan iya cewa na part time, har yanzu dai goge-gogen ne kake ko kuma ka samu ci gaba, wani promotion a cikin wannan aikin da kake a Ingausa?
A na samu ci gaba bayan an ga ina yin wannan abubuwan na graphic design. Shine aka ɗauke ni aiki a Ingausa, aka ƙara mun promotion na zama assistant tutor a ajujuwan Ingausa Academy.
Okay. Kana taimakawa wajen koyar da yara kenan?
Eh, ina taimakawa wajen koyar da yara. Sannan kuma akwai ina shiga online a wasu website haka.
Kamar wa'annan websites
Kamar su Upwork da kuma Freelancer. Ina yi wa mutane logo online.
Su biya ka?
Su biya ni.
Okay. Kuma ina fa irin competition da ake shiga online na zana logo ko flyer, shi ma ka taɓa shiga?
Sannan kuma na taɓa shiga wani competition na DBI Logo Challenge.
Digital Bridge Institute kenan.
Digital Eh, duk da dai ban samu nasara ba, amma hakan bai sa wai na daina shiga competition.
Logo Challenge. Okay, ba gwiwarka ba ta yi sanyi ba kenan.
Eh.
Zaka ci gaba da shiga competitions ɗin.
Insha Allah.
Tabarakallah, masha Allah. Allah ya ƙara albarka. To shi wannan graphic design da kake, kana ƙara faɗaɗa komarka ka koyi wasu abubuwa wanda za su ka iya ƙara gogewa ka kuma samu ƙwarewa a cikin wannan graphic design ɗin, ko kuma ka fara faɗaɗawa kana shiga wasu abubuwa kamar su infographics, motion graphics ko wasu abubuwa makamancin haka, ka ƙara specializing akan wasu ɓangaroruwa da ake so mutum ya ƙware?
Eh, yanzu ina koyan motion graphics ta hanyar amfani da After Effects. Shi ma graphic design ɗin na fara amfani da wasu application ɗin bayan wanda aka koya mana.
Kamar wa'inne?
Kamar su Adobe Illustrator.
To ta yaya ka koye su? Kai ka koya wa kanka?
A ina shiga ne online ko kuma a Ingausa in samu wani malami ya ƙara.
Kamar wannan malamin?
Kamar su Malam Ahmad da kuma Ali, Malam Aliyu.
Okay. To
Sai kuma mahaifiyata, ita ma ta yi.
Ita ma graphic designer ce, tana kuma supporting ɗinka, tana koya ma.
Ita ma graphic designer. Eh.
To kamar da me da me mahaifiyarka ta koya maka?
Ta ƙara mun ilimi akan flyer. Sannan kuma na koyi business card da kuma invitation card.
Da a wajenta?
Eh.
Infographics fa?
Eh, har da infographics da kuma video invitation.
To amma ana samun wasu abubuwan da kai da kanka zaka shiga internet ba tare da tallafin wani mutum a kusa da kai ba. Akwai abubuwan da kake iya koya kai da kanka, da kai da kwamfuta ko tare da wasu AI tools ko wani abu makamancin haka?
Eh, ina shiga YouTube ko kuma in je ChatGPT ta ƙara mun wani abu akan abun da in mata bayanin abun da nake so in yi, sannan kuma ta ban wasu.
Wato har AI tools kana amfani da su?
Eh, ina amfani.
Kamar wanne AI tools kake amfani da su?
Ina amfani da ChatGPT sai kuma Gemini.
Gemini.
Eh, akwai kuma wata Leonardo AI.
Leonardo AI. To su DeepSeek fa?
Har da DeepSeek.
To kamar ChatGPT, me kake ko me ka fi za ka iya cewa ka tuna wani da abun mamaki da baka taɓa zaton wani abu da ba mutum ba zai koya ma, amma ka koya a ChatGPT ko ta yi maka wannan abun?
Eh, ChatGPT na taɓa mata tambaya akan yin transcribing video. In ka ɗora mata video, za ta iya ma transcribing ɗin shi, ta faɗi duk wani abu da aka faɗa a ciki. Kuma tana Eh, a rubuce.
A rubuce kenan, ta rubuta maka.
Sannan kuma tana yin generating video ko kuma ta tura ma, kamar wannan motion graphics ɗin da nake koya. Ta tura min wani link ɗin video a YouTube, ita da kanta ta je ta yi ma browsing wanda za ka fi ganewa.
Ta turo maka link ɗin.
Wanda aka fi ganewa. Sannan kuma kana clicking link ɗin, za ta kai ka wajen.
To yawanci yara, musamman iyayen yara, sukan fama da 'ya'yansu wajen su shiga guraren da za su amfani kansu akan wayar hannu ko akan kwamfuta. Daga ana ta gudu da su, ana fama da su. Kai in ka hau kan kwamfuta ko kan wayar hannu wacce take da ma internet service, me da me kake yi akai wanda yawanci ake ganin ka ko a gida akai ko a makaranta ko a cikin Ingausa?
Ni ina yawan ƙoƙarin yin abubuwa, ina yin design abubuwa wanda zan ga tallata
Don ka samu kuɗin shiga.
Ɗina don samu kuɗi a ciki. Sannan kuma in posting a social media.
Ok, kana da social media platforms?
Eh.
Kamar me da me? Me sunayensu? Kamar a YouTube kenan?
Eh, a YouTube.
Kana da YouTube channel?
Eh, shi a YouTube channel ɗin ina yin videos ne akan wasu inventors haka wanda abubuwan su da suka haɗa sun canza duniya.
Wasu inventors irin na da kenan.
Irin na da.
Wani niche ka hango kenan?
Eh, wani niche na hango.
Kamar menene shi ake koyarwa ko ake nunawa a wannan YouTube channel ɗin?
Eh.
Akan me, dan masu sauraron mu, musamman yara na gida, su fahimci me za su ƙaru a kai in sun shiga?
Akan su wannan inventors ɗin za su yi inspiring mutane cewa kamar irin su Abbas ibn Firnas.
Ibn Firnas.
Faɗu shi ya yi ƙoƙarin yin tashi ne da kansa. Da ya yi ƙoƙarin yin tashi, sai rashin sa'a, sai ya faɗo ya karye.
Shi ne dai asalin wanda ya fara tashi a duniya wanda ba tsuntsu ba.
Eh, wanda ba tsuntsu ba, tun kafin a yi jirgi.
Mutum da ya fara tashi.
Eh.
Shi ne asalin jirgi kenan.
Eh.
To.
Wannan yana sai bayan ya karye, daga baya sai ya gano cewa abin da ya hana shi, abin da ya sa shi ba zai faɗi ba shine jelar sauka ƙasa.
To, jela ce ya manta bai ba kenan.
Eh.
Ko rashin sani ya sa bai yi ba.
Eh, to shine ya gano daga mistake ɗin shi.
To.
Wannan shine ya sa ma aka sa a cikin jirgin sama yanzu. Akwai irin su Thomas Edison.
Thomas Edison.
Da kuma Martin Cooper wanda ya fara yin waya.
Shi kuma Thomas Edison, menene wanda kai featuring ka nuna wanda mutane ya ja hankalinsu?
Na yi a bidiyon Thomas Edison, na yi bidiyon akan yacca ya ƙirƙiri ƙwai.
Ƙwai. Ƙwan fitila wannan?
Ƙwai, eh.
Okay.
Shi sanda ya ƙirƙiri jan ƙwai, ya yi trying ya kai sau 1000 amma ya kasa yi. Duk da haka amma bai tsaya ba.
Bai haƙura ba ko bai ji sanyin gwiwa ba.
Bai haƙura ba. Duk da da akwai ƙwai, amma su ba sa daɗewa, mutuwa suke yi.
To.
To amma shi ya fara yin wanda yake daɗewa, ba zai mutu ba ta hanyar
Ƙwan fitila wanda zai daɗe, wataƙila ya kwana ma bai mutu ba.
Ya kwana Shi ya fara ƙirƙiro shi.
Shi ya fara ƙirƙiro shi. To amma a yi ka ce ya yi wajen sau 1000 bai yi aiki ba. A na dubu da nawa ne ya yi aiki kenan? Na 1001 kenan? To yana cikin wasu jerin gwanan masu ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, banda shi sai wa kuma?
Da kuma Martin Cooper.
Martin Shi kuma mai ƙirƙiro?
Cooper. Shi kuma shi ya fara yin mobile phone wacce ba telephone ba. Wacce za ka iya tafiya da ita ko ina kake so.
To amma yanzu za ka iya gaya masu sauraron mu, musamman yara sa'anninka, irin kallon wa'annan videos ɗin da kai kake ƙirƙira da wasu ma wanda suka sa a YouTube channel da sauransu, me yake ƙara maka ƙarfin gwiwa ko me kake ƙara ilimi a kai?
Ina ƙara ilimi akan abubuwan da za su ƙara mun ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da abubuwan da nake yi masu amfani.
Kamar su me da kake yi?
Kamar irin su graphic design da kuma coding and robotics.
So yanzu kana fatan kai ma ka ajiye wani tarihin, ka ƙirƙiro wani abu da da babu shi, ko na sana'a ko na wata matsala da yadda al'umma suke ciki. Me burin ka yanzu a rayuwa a wa'annan abubuwan da kake ta bincike-bincike da kuma zane-zane da kake ta yi da kuma abubuwan da kake ta koya, kake ƙara koya, kake ƙara wato nesawa a cikin kimiyya da fasaha?
Me burinka ne?
Yanzu burina a ce yanzu na ƙirƙiro wani abu wanda kowa a duniyan nan yawanci wajen kamar misali 80% suna amfani da shi kuma yana amfanar su sosai.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan buri naka, ya sa albarka, ya sa kuma al'umma su amfane shi. To wace shawara zaka ba wa 'yan uwanka yara, Malam Abdullahi, na yadda za su riga amfani da waya da kuma kwamfuta ta hanyar da ta dace, ba a ta shiga a ta ɓata lokaci a ciki ba a koyi komai ba, ko kuma a shiga ɓangaren da zai lalata ma tarbiyya?
Yanzu shawarar da zan ba su shine wayan nan da suke amfani da ita ba ƙananan kuɗi za su iya samu da shi ba tun kafin ma su girma.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, inda za mu dawo kuma mu ji alfanun da Abdallah ya riga samu ko kuma har yanzu yake samu a ɓangaren wannan sana'o'i da ya koya na cikin wayar hannu da cikin kwamfuta, duk da ƙananan shekarunsa.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da Abdullahi Mustapha, wanda muke jin yadda yara mutsi-mutsi suke iya koyon sana'o'in dogaro da kai a cikin wannan fasahar zamani, wanda Abdullahi yake gaya mana tarihinsa da kuma yadda ya koyi wannan sana'a har ma ya samu wani guri ya makale ɓangaren graphic design yake samun kuɗin shiga. Malam Abdullahi, masu kallon mu da sauraron mu za su ji wani alfanu ka samu to a wannan sana'a da ka fara yi da kuma aiki da kake ɗan yi a Ingausa Global Tech Hub.
Eh, farko dai yanzu in muka je za a siya mun wani abu, akwai wani shago, farko abin da inda na fara kashe kuɗi na wanda na samu a graphic design, ranar nan ne kafin lokacin sallah mun je wani shago.
To an je siyayyan kayan sallah kenan.
An je siyayya kayan sallah.
Wannan shagon kenan.
Shagon wani mai suna a Second Gate yake, Zainab Collection.
Zainab Collection.
Eh. Kwata-kwata ni na ɗauka ai tunda duk da haka abban ne zai biya mu. Shine na je na ta zaɓo abubuwa.
Kai ta zaɓo kaya.
Na ta zaɓo kaya.
To.
Da na ta zaɓo kayan nan, sai na je na kai wa abban. Ya ce mun to tunda na fara samun kuɗi a cikin wannan graphic design ɗin, to ni zan biya wa kaina.
To.
To ni kuwa sai na ce to, sai na siya Na taho da ATM card ɗina.
To dama ka taho da ATM card ɗinka.
Sai na siya kayan.
To don haka yanzu ka ga sana'a ta fara rana kenan.
Eh.
Ta fara hushe ma haushi na abin da kake so ka siya, in baka da kuɗi sai dai ka haƙura.
Sannan kuma Eh, yanzu ko irin su kayan wasa haka na irin su ball haka, football da Da sauransu.
Football da sauransu.
Ni nake siyawa kaina. Yanzu har wayata ma wacce nake da ita.
Wacce kake sana'ar da ita?
Eh, wacce nake sana'ar da ita. Ɗaya wani kashi daga cikin kuɗaɗen da ni na biya su.
Masha Allah.
Kuma akwai wata rana, ba zan taɓa mantawa ba, a Ingausa ina cikin amfani da wata kwamfuta sai ban sani ba na fasa ta.
To.
Daga nan ma aka ce ni zan biya.
Za ka biya kuɗin gyaran kwamfuta gaba ɗaya ko wani ɓangare daga ciki?
Ni zan biya Wani ɓangare daga ciki.
Kamar rabi kenan ko?
Eh, kamar rabi haka. To sai da na ta haƙura, na ta biya, na ta biya.
Daga cikin albashinka ake cira kenan?
Eh, daga cikin albashina ake cira. Ake ta har satuttuka suka wuce.
To wai mai sauraro zai so ya ji ta yaya ake sanin ka iya wannan graphic design ɗin ko zana logo har mutane suke baka daga kamfanonuwa, daga manya da yara da sauransu.
Eh, farko dai advertisement ne.
Ta yaya kake wannan tallar?
Farko ina zuwa gidajen TV da rediyo suna yin
Su suke gayyata ka ko biya kake yi?
Su suke gayyata ta.
Kamar wa'anne kenan?
Kamar irin su Africa TV, sai kuma Arewa 24, sai kuma Tambarin Hausa.
To wannan ganin naka da ake a gidajen wannan TV, sai mutane su san cewa ka iya wannan abubuwan wanda da ba da haka ba ba lallai ne mutane sani ba. To kuma akan samu inda in sun gani su kira ka su ce gashi za ka yi musu aiki.
Eh, ko na je makaranta ne ma, Ko ba aji ɗaya muke da wasu ba, sai su dinga kawo mun graphic design tunda sun gani a TV ko a rediyo ina yin graphic design a ciki.
Kamar gidajen rediyo ma, wanne da wanne ka taɓa zuwa?
Kamar irin su Arewa Rediyo.
Su ma an taɓa shirya da kai a ciki?
Su ma an taɓa shirya ni a ciki.
To yanzu idan kwastomomi ka suna so su baka aiki, ko wanda suka ga wannan bidiyon suna so su baka aikin graphic design ko na zana logo ko flyer, ta yaya za su iya samun ka?
Za su iya samu na a lambar waya 08123098817.
To da ma ka faɗa a hankali kuma da harshen Hausa, shine sai masu kallon mu da sauraron mu za su iya sauraron ka su ajiye lambar.
080 23098817.
Na'am. To mun gode, Malam Abdullahi, da wannan lokaci da ka ba mu. Allah ya sanya albarka a cikin wannan kasuwanci da kake da cikin abubuwan da kake koya, ya sa ya faɗaɗa, kuma Allah ya yauƙaƙa shi, ya zamanto kai ma ka buɗe, ko kuma in ce kamfanin da ka buɗe ya zamanto kai ma ka tsaya da ƙafarka, ka ɗauki wasu aiki, ya zamanto ya faɗaɗa a faɗin duniya. Allah Ubangiji ya ƙara albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Abdullahi Mustapha, inda muka ji takaitaccen tarihinsa da kuma yadda ya zamanto ma shine sila ko asalin dalilin da yasa aka ƙirƙiro ajin Engausa Catch Them Young, wanda Engausa take tattara yara lokacin hutun makaranta ake koyar da su duk irin waɗannan sana'o'in, wanda a ciki ma shi kanshi Abdullahi ya ƙara amfana, aka kuma samu wasu yaran da su ma suka koyi waɗannan sana'o'i, wasu kuma suke taya iyayensu, wasu kuma yake taimaka musu wajen karatun da suke yi na boko, wasu ma suka tsaya da ƙafa suke yin sana'a duk da ƙananan shekarunsu.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.